Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarin Sabo da Kaza wanda Surayya Gwaram ta wallafa. Muna zuwa na yada zango a falo, ina wani irin kuka mai cin rai. Ya zauna kusa da ni ya riƙo ni, na zabura na fusge cikin kuka na ce, "Kar ka kuma taɓa ni, bana so, bana son ganin ka." Yayi shiru ya ce, "Na sani zan ga abin da ya fi haka, ba dai kin je an miki famfo ba, babu komai, na gode. A ce wai Al'amin ne zai rungume ki yana rarrashin ki, amma ni bani da wannan damar, kuma idan an tashi a ce bani da kirki, ni murɗaɗɗen mutum ne, ina cikin tasko, ina cikin baƙin ciki. Abba kullum na tsugunna gabansa da nufin na gaishe shi mu ɗan yi hira da shi don na ji daɗi, amma ba zai yi min hakan ba, sai dai ya bige da magana a kanki, da ya buɗe baki zai ce kada na zalunce ki, kada na cutar da ki, kada na wulaƙanta ki, amma ki an zuba miki ido kina cusa min baƙin cikin da yake neman kasara ni, to babu damuwa. Allah ya sa wannan shine kankarar zunubaina." Na share shi, ya dinga son na buɗe baki na yi magana, ni kuma na ƙi. Ya gaji ya miƙe a matuƙar sanyaye ya ce, "Shikenan, shikenan Gudiyo." Ko kallonsa ban iya yi ba. Sintiri ya dinga yi ya fi sau 5 har dare ban kula shi ba kuma bai gaji ba. Wajen ƙarfe 10 na dare ya ce, "Tashi mu shiga, ki yi haƙuri kin ji, ina tabbatar miki ina jin kwatankwacin damuwar da kike ji. Ki yi haƙuri kin ji, tun san da kike wannan tashin hankalin bani da sukuni. Ki ji tsoron Allah ki daina tayar min da hankali haka nan. Kin je kin kwana lafiya a gidan Sakina, amma kina dawowa kin dawo da masifa, alhalin na bar ki ne don ki samu nutsuwa. Ki yi haƙuri ki bani dama, Abba ya zaɓa min ke kuma na yi masa biyayya. Yanzu kuma Umma sai ta ce ba na mutunta ra'ayinta, ni ba ni nace ina son ta ba." Na katse shi, ido na tamkar garwashi, na ce, "Ba ni da hurumin kana so ko baka so, ai ni ma ba so na kake yi ba aka baka, ita ma kuma hakan ne saboda gata da ya kewaye ka. Wataƙila ita ma ka faɗa mata cewa ƙumbusar matarka ba son ta kake yi ba, baka ita aka yi akan tilas." Karan farko da na ga ya shiga ruɗani dan na gaskata shi, ya riƙo hannuna ya ce, "Billahi lazi na rantse miki da girman Allah ban taɓa yin maganar ki da ita ba. A farko na ɗauka kin fahimce ni sosai saboda yadda kike so na da dukkan naƙasin da kowa yake min kallon sun baibaye ni. Ta yaya za ki yi min kallon zan ce ba na son ki a gaban wata ‘ya mace? Me yasa ba za ki kwantar min da hankali a lokacin da nake cikin cankace kara ba? Me yasa kika zaɓi ki bijire min ki gigita ni akan me Gudiyo?" Ya dinga lallaɓa ni har na buɗe baki na ce, "Shikenan, na haƙura." Ina faɗin haka ya ce, "To taso mu je. Ni na san ba za ki taɓa juya min baya ba domin na yi imanin son da kike min garanti ne babu algus." Na kalle shi ido cikin ido na ce, "Wannan ne kuma ba zan iya ba, na roƙe ka don Allah, don girman Allah ka bar ni na samu sukuni." Ya kafe ni da ido. Na sani ba don tsoron Abba ba da duka zai naɗa min. Ya sauke ajiyar zuciya ya ce, "Zuwa yaushe za ki samu sukunin?" Na ce, "Ni ma ban sani ba, ina dai buƙatar hutu da kuma nutsuwar zuciya." Ya sassauta ya ce, "Baki ga kamar haɗuwar tamu za ta fi saurin sauƙaƙa miki damuwar da kike ciki ba? Kina lissafin adadin kwanakin da na ɗauka ina haƙuri ina tattala lafiyarki kuwa?" Na ja tsaki na ce, "Kai da ba gamsuwa kake yi ba kuma kana dakon amarya, ba sai ka bar ni na huta ba?" Ya kufula ya ce, "Kin ce kin haƙura, menene kuma ya kawo wannan maganar? Ina lallaɓa ki ne saboda ki samu kwanciyar hankali." Na ce, "Saboda ka samu dai, idan kuma saboda ni ne to bari na dawwama a cikin damuwa da tashin hankali yanda ka saba sanya ni." Daga haka ya tashi ya koma ɗaki ba tare da ya sake cewa komai ba. Washe gari Lahadi dukkan ahalin gidan muka haɗu a gaban Abba. Idan ka ɗauke antin Zaria, hatta yayar kwalle ta halarci wannan zama. Yaya Abdallah ne ya buɗe taro da addu'a, yayin da Abba ya yi nasiha mai shiga jiki, ya rinƙa nanata mana mu riƙe sallah, mu yawaita sadaka, mu kuma yi zumunci. Ba sai uwar ku ɗaya uban ku ɗaya ba ne za ku yi zumunci, ku sada zumunta da duk wanda ya yanke muku zumunci. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi wasiya akan kada mu yi shirka, kada mu zubar da jinin mumini, kada mu tauye mudu, kada mu zalunci makwabtanmu, kada mu ci mutuncin junanmu, ku yawaita istighfari domin mabuɗi ce na dukkan alkhairi, ku sada zumunci, ku ji tausayin junanku, sannan ku zama masu afuwa da sassauci. Jikin kowa ne yayi sanyi. Yayi gyaran murya ya ce, "Yaya, kin san wannan gidan asali na mahaifinmu ne, ni da ƙanina Ibrahima muka gaje shi. Duk da dai na faɗaɗa shi ƙwarai da gaske ta hanyar siyan gidajen da suke jikinsa. Dukkaninku ku zama shaida, ƙofar Ibrahima tasa ce halak malak." Yaya ta ce, "Menene ya kawo wannan maganar Alhaji?" Ta faɗa murya na rawa, yayin da Umma ta yi wiki-wiki, ta san ita yake kafa wa hujja ba 'ya'yansa ba. A sanye ya ce, "Ina jin tsoron shaiɗan a lokacin da babu hujja." Ya numfasa ya sake cewa, "Auren Sadiq kwanaki 6 suka rage ga wanda Ubangiji ya kaddara masa gani. Ina son kowa ya saurare ni da kyau. Na yi amfani da faɗin Allah da ya ce ya ba wa miji damar ya auri abin da ya yi masa daɗi daga mataye bibbiyu, uku ko hurhuɗu, har a ƙarshe ya ce idan ba zai yi adalci ba a yi ɗaya.
To shi ya ga zai iya, ya zaɓi ya yi ƙari, ni kuma ba zan matsa masa ba. Sai dai ina son ku zama shaida akan abin da zan faɗa domin ya zama an yi wa kowa adalci. Sadiq, za ka ƙara aure, amma ina so na roƙe ka, idan har ka san a zuciyarka baka son Halima, kada ka munafunci kanka ka magantu, domin idan har ka yi aure kuma har wulaƙanci ya biyo baya ta kowace fuska, ba zan maka uzuri ba, domin haƙƙi ne a kanka ka kiyaye mata mutuncinta a gaban danginka. Umma da Anti Maimuna suka yi wuƙi-wuƙi domin dai shaguban Abba ya yi saurin taɓa su, ya zarce da cewa ni ne na baka aurenta, kuma tun wancan lokacin na tabbatar maka ni ne ubanta. Kowa a nan ya san halinka, ya san ba dan ita ce matarka ba da tuna an fara ƙirga maka adadin matan da ka aura ka saki. A ko ina zan faɗi gaskiya ko da hakan na nufin taɓata rayukan jama'a ne. Idan har zuwa yanzu da kuka shafe shekaru kusan 5 da aure kana ganin akwai naƙasu a cikin zamantakewar ku, to ka yanke dukkan abin da kake ganin yayi maka daidai, ni kuma zan fanshe ta, domin ina matuƙar tsoron na mutu na barta a wulakantaccen hannu, ba kai ba, ba ga wanda suke da tasiri a kanka ba. Umma ta sake muzanta sosai, yayin da Sadiq cikin rawar murya ya ce, "Haba Abba, a gabanta, a gaban Gudiyo?" Muryarsa ta karye sosai. Yayi maza ya saka fuskarsa a dukkan hannuwansa, tabbacin hawaye ne yake neman zubo masa. Ɗakin ya sake yin shiru, kowa ya mayar da hankalinsa akan uba da ɗansa, sai da ya haɗiye kukan ya ɗago ya ce, "A gafarce ni, amma a gaskiyar magana an tozarta ni a bainan nasu Abba. Kullum na zo gabanka da shauƙin na zauna mu yi hira na ji daɗi, ba ka duba hakan sai ka baibaye ni da maganar Halima da girman haƙƙinta. Abubuwa da yawa da ake min nake yin kawaici saboda kai, ba kowa ne za a masa ya haƙura ba wallahi. A duniya na tsani matata ta yi aiki, amma haka siddan sai ga Ashiru ya samo aiki ya kawo don kawai ya musguna min. Da na nuna ba a so ba a duba uzurina ba, aka bankara ni akan dole sai ta yi aikin nan. Ni kaɗai na san adadin baƙin cikin da nake haɗiyewa a dalilin wannan aikin nata. Duk na danne na kai zuciyata nesa saboda ina tsoron fushinka, ina son zama da ita. Duk da haka kuma sai a tara min jama'a har da waɗanda ba sa nufi na da alheri da waɗanda idan na mutu ba za su ji nauyin shiga gonata ba. A ce wai za a fanshi matar da ban ce ba na son ta ba ko kuma na gaji da ita a gaban su, me na yi da na cancanci a yi min irin wannan tozarcin dan manzon Allah? Sai kawai ya fashe da kuka tamkar yaro kankani, kuma kuka yake yi na tsantsar baƙin ciki ba wai na iya shege ba. Yana yi yana cewa gaskiya an ci mutunci na, ban san ina matuƙar son sa har lokacin ba, domin ji na yi na shiga wani irin tashin hankalin da ban san adadinsa ba. Ban sanya aka yi ba na ce, kuka kuma yaya Gudale? Sakina take gefe na ta mintsine ni, na yi maza na kame bakina ina hirji a cikin zuciyata. A ranar na ga zahirin ƙauna domin shi kansa Abba sai da kukan Gudale ya taɓa shi, ya ɗan diririce sannan ya yi ƙarfin halin cewa, to menene na kuka kuma tamkar Amna? Kowa na wajen sai da jikinsa ya sake yin laushi, aka sake fahimtar jarumtar da Abba ya daɗe yana yi akan al'amarin Gudale. Domin wani irin chemistry ne ya yi aiki mai matuƙar tsayawa a rai da sha'awar ƙarfin soyayyar da ke tsakanin Abba da Gudalansa. Amma zumunci da kawaici suka baibaye shi yake ta ɓoye wannan soyayyar, sannan yake ta jan kunnensa a kaina. Ni dai bana gajiya da jinjina wa Abba, he is my role model. Da rawar murya ya ce, "Abba, ai wallahi banda dai ina da magauta a wajen nan da za su yi min bidiyo, da kuka zan yi irin wanda Amna ta dinga yi tana jinjira don ka gane tsananin baƙin cikin da nake ciki." Girgiza kai Abba ya ce, "Share hawayenka, ka buɗe kunnuwanka ka saurare ni. Wallahi da gaske nake ba zan saurare ka ba. Matuƙar kace zaka zalunci Halimatu. Ko ba na raye idan ka cuce ta akwai waɗanda za su ƙalubalance ka, domin a hannun Ubangiji na damƙa amanar ta. Na kuma baza mutanen da Ubangiji ya cika zuciyarsu da alkhairi su sanya min ido a zamanku. Matuƙar kana son ka zama namiji a gidanka kamar yadda kake fata, to kuwa ka raba kanka da saka mata a cikin harkar gidanka." Ya ce, "To na ji Abba. Amma ita Gudiyan wace irin nasiha kake yi mata a kaina?" Ni ba zan faɗi matsalata da ita a gaban wanda ba su ƙiyawa a ce ba ma tare ba. Zan dawo daga baya na faɗa maka duk irin wulaƙanta da take yi don ka dinga yin balansin wajen jan kunnen mu gaba ɗaya. Na rantse maka ba ƙaramin cutar da ni take yi ba. Ƙarfi da yaji ta mayar da ni bafade. Girgiza kai kawai Abba ya yi. Ya bar maganar tun kafin Gudale ya sake ɓaro masa wata maganar da za ta saka a kunyata ainin. Wannan maganganun na Abba sun sake zame min ɗan zani a wajen Umma domin ba ƙaramin ƙullata ta suke yi ba, musamman yadda a gabanta aka bawa Gudale zaɓin ya sake ni, amma ya kasa, ƙarshe ya bige da kuka. Yayi da Baba suka tofa albarkacin bakin su, su kuma sun fi jan kunne na, suna ta jaddada irin girman haƙƙin da miji yake da shi, yayin da hakan ya yi wa Gudale daɗi, ya dinga faɗin na gode muku, don Allah ku ci gaba da yi mata matashiya domin gatan da ta samu yasa take manta abin da ya dace.
Kwanaki 2 Gudale ya share ni a dalilin Abba ya tozarta shi saboda ni a bainan nasi. Ni da shi kowa harkar gabansa yake yi. An kwashe komai na gidan, wasu na kaiwa mama, wasu kuma na sayar da su. An yi mana sabon fenti, ana yi gobe za a zo jeran amarya. Sakina ta iso da masu shirya gida. Babu jimawa motar kaya ta iso. Gudala ma yana gidan, haka suka gaisa aka fara shigo da kaya ana ajiyewa. Gudala ya ce sama za a hau da su. Sakina ta ce ban gane ba, ba fa kayan amarya ba ne, na Halimatu ne. Ya ce na sani ai. Tuni mun gama magana da ita, ta ce tana son sama. Nan da nan Sakina ta ci ɗamara ta ce wannan fashi ake kira gangan na moriki. Tun fil azal ai ƙasa na Gudiyo ne, sama naka, yanzu kuma da kai niyyar ƙara aure sai ka bar wa amaryarka saman naka aiko, domin ina maka rantsuwa da zatin Allah komai kake nufi ya faru zai faru matuƙar ka nemi jan wannan maganar. Maimakon ya buɗe mata wuta yanda ya saba sai ya sassauta ya ce ke daɗi na da ke ba kya fahimtar al'amura Sakina, na fahimtar da Gudiyo mun kammala magana. Na faɗa a gidan su yarinyar cewa ƙasa ne nata, so kike na koma na ƙaryata kaina Sakina? Ta maƙe kafaɗa ta ce wallahi ba za ta ɗauki sama ba. Ko dai ka bawa amaryarka sama ko kuma ka samar mata da wani wajen. Ya kalle ni ya ce yanzu Gudiyo ba za ki buɗe baki ki sanar mata ke kika zaɓa ba, sai ki bari ta yi min kallon mara kirki. Na ɗauke kaina ba tare na ce kanzil ba, domin idan na ce zan kunyata Sakina tana iya naɗa min duka, sannan ta fita a dukkan sha'anina a yanda na ga ta tunzuro sosai. Ransa ne ya ɓaci ya ce dama an faɗa min yanzu zaki koyi munafunci ta yanda zaki dinga ɓoye alheri na kina yaɗa sharri na. Banda haka me yasa kika nuna min kin amince? Dama yadda na san ni kaɗai ne namiji da ya kwanta a cikin Umma, haka na gaskata zuwan da kika yi gidan Sakina ƙulle-ƙullen mugun abu kuka yi. Sakina bata tsaya ɓata yawun bakinta ba wajen fahimtar da shi ba ni ce na ƙi ba. Ita ce bata yarda ba, yayin da ni ma ban kware mata baya ba. Ba ɗauki lokaci mai yawa ba waje ya fara ɗaukar harami domin tuni aka shirya falo har wani wajen karatu aka fitar min. Zuwa yamma an kammala da ko'ina, murna da ɗaukin yadda aka gyara wajen yayi matuƙar zagonye kishin da nake jin tamkar na babbaka gidan. Na dinga yi wa Abba addu'ar gamawa lafiya. Kawai takaicin Gudala ne bai yi sassauci ba, musamman yadda yake ta shirya yin bikin cikin farin ciki don ya sake cusa min takaici tunda ya ce ni ce na shiga tsakaninsa da ubansa. A gabana yake waya da Umma tana zayyana masa abubuwan da zai yi don ya fita kunya a idon yarinyar danginta. Ya daina barin komai sai ta yi ko sa'anti Maimuna baya jin kunyar rarrashinta da cewa komai ina yi fa Umma, kawai yarinyar ce take raina kulawar da nake bata, alhalin kuma ta san ina son ta. Ni gaskiya Umma ban san ya zan yi ba fa, na fara gajiya wallahi. Yayin da ita kuma take cewa a Gudale na, ai hakan ma na samu, na kuma gode maka. Ai ni ban yi zaton ma za a barka haka ba, ba tare da an sarrafa ka ba. Banda ina tsaye, ai da ko maganar auren ma ban isa na yi maka ba, domin sai ka shafe kwanaki 7 baka zo ka ganni ba. Tsabar yanda zuri'ar gidan Mai Ashafa za su dinga rubuce ka allon ƙarfe, ko a tofe sunanka a ruwa, a yi ta siddabarin da za a yi ta farfasa ka akan wuta. Ai masifar mutanen nan ba 'yar kaɗan bace. Wata ran ya ce amma kin min alƙawarin ba ruwanki da maganar mutanen nan. Wani lokacin kuma ya ce na faɗa miki asiri zai ci ni, amma ba zai yi tasiri ba Umma. Haka waɗannan kwanakin masu tsauri suka dinga shuɗewa ba tare na yarda da yaya Gudala ba. Tun yana rarrashi da sauke duka girmansa har ya fita harkata, tsakaninsa da ni sai bakar magana. Ranar da ya rage saura kwanaki 2 aurensa da daddare ya same ni a falo inda na mayar makwanci na, ya sassauta ya ce yau kam tura ta kai bango, zo ki ji 'yar Abba. Na ɗauke kaina na ce ina jin ka, abin da kike yi min fa ya wuce ƙa'ida. Ki dubi uban kuɗin da Abba ya narka ya siya miki gadajen da zaki dinga faranta wa ɗansa, amma fafurkin rufe ido kin kasa gano manufar wannan alherin nasa. Na rasa yadda zan yi da takaicinsa, kawai sai na zaɓi na yi masa shiru. Ya ce ko ki zo mini da abin da zaki rabauta cikin farin ciki da walwala, ko kuma ki yi a dole kuma babu rabauta a tare da ki. Tsakin da ban yi niyya ba ne ya sabace min, ai ko babu zato kawai na ji ya buge min baki. Zafi na ji sosai, cikin bakin ciki da kishi na ce Allah ya isa na. Aiko ya fusata ya ce ni kika yi wa Allah ya isa Gudiyo, abin har ya kai da zagi, na rantse miki ba za ki sake zagi na ba daga yau. Gaba ɗaya ya burkice ya shaƙe ni. Na saci kallonsa na ga idanuwansa a jirkice suke, tabbacin yau ya tuna baya, ya ɗan jefa ƙwayarsa, abin da na jima ban ga yayi ba, tsoro ne ya kama ni, da na san a cake yake da ban biye masa mun yi musayar yawo ba, bare har na janyo wa kaina masifar da ban san inda za ta tsaya ba. Wani irin murɗe ne yayi tamkar ba ɗan tsurut ba, ya sanya min ƙarfin da ban yi zaton yana da shi ba. A haka ya biya buƙatarsa da ni tamkar baiwar da bata da kima ko kaɗan. Tun ina yunƙurin ƙwatar kaina har na fahimci ya daɗe yana min wannan tanadin, don haka na haƙura na sallama ya iyakar abin da yake ganin ya hukunta ni.
Tabbas na ji jiki kuma ya wahalar da ni. Tsawon lokaci kafin ya tashi ya bar ni a wulakance, har asuba ina kwance a wurin. Duk inda na so tashi kasawa na yi don tsananin baƙin cikin halin da nake ciki. Ina kallon sa ya fito ya nufi masallaci. Da rarrafe na isa ɗaki na yi wanka da ruwan zafi sosai. Ina idar da sallah ya dawo, ya kalle ni yayi tsaki ya ce, "Ki ta wulaƙanta ni saboda kawai ina miki kara, ban taɓa fitowa na faɗa miki ainihin yadda kike ba. Alhalin yadda kike ɓuke ki ya haka komai naki yake." Na san dare hawaye ya goce min, bakina na rawa ya ce, "Ni yaya Gudale?" Ya nuna ni da yatsa ya ce, "Ke Halima, domin kin tashi ma daga gudiyan saboda kin yi yaushi, tamkar wadda kika haifi jarirai shida." Yayi shigewarsa ya ban da tsananin tashin hankali, da wuri ya fice a dalilin yau za su yi dina. Abba kuwa yana dawa daga sallar Juma'a sai gashi Yaya Abdallah ya rako shi har cikin falo na. Duk yanda nake cikin damuwa haka na daure na marabci Abba da murmushi, yayin da shi kuma ya ji daɗi, ya yaba da ƙawatuwar wajena. A fili ya ce, "Wato Halimatu, ina son Sakina, ina alfahari da ita. Ki taya ni son ta kin ji, ita ma babu son zuciya a cikin al'amuranta. Allah ka so Sakina, ka tsare ta kuma ka yafe mata." Na ce, "Amin Abba, amma ni fa?" Ya murmusa ya ce, "Ho Halimatu autar mu, to ai ba sai na faɗa miki ba domin ke ɗin uwa ce. Kin san kuma yadda ƙaramin ɗa yake da shiga rai." Na yi murmushin da ya fito daga dukkan zuciyata na ce, "Ni da Yaya Abdallah wa ka fi so to?" Ya tuntsire da dariyar da ban taɓa ganin yayi irin ta ba ya ce, "Ashe kishi ne har haka da ke Sadiya?" Ni ma na yi dariyar na ce, "Kawai ka faɗa min Abba." Ya ce, "Shi na fi so, kin san shi ne babban ɗana." Na gimtse fuskata na ce, "To ni da mai gidan nan kuma fa?" Ya ce, "Kunnen doki kuke, ban san wa ya fi wani ba. Duk wanda ya fi wa wani sassauci da afuwa a zamantakewar ku to shi na fi so." Na yi dariya na ce, "Allah ya baka aljannar da ya tanada don siddiƙai Abba." Ya amsa da cewa, "Ina roƙonsa ya sanya mu a rukuni ɗaya da dukkan zuri'arta, so nake mu makwabci juna a aljanna Halima." Ya miƙo min ɗan ƙaramin akwati mai ɗaukar ido, na sa hannu biyu na karɓa ina godiya sosai. Ya ce, "Buɗe mana." Ina buɗewa na ga wata irin danƙarerriyar sarƙa da zobe da kuma chain. Na zuba ido ina ƙiyasin mahaukatan kuɗaɗen da ta ci, na yi ƙasa da kaina a dalilin raunin da ya shige ni. Na ɗago na ce, "Sannu Abba, madalla da kai, madalla da uba na gari." Ya murmusa ya ce, "Ki yi farin ciki, ki zauna a ɗakin ki dan Allah, amma idan akwai cutarwa kada ki yi haƙuri. Allah ne shaidar yadda nake son auren ki yayi ƙarko, amma bana ƙaunar ki zaman kutu. Kin san halinsa Halima, na sani kina juriya. Addu'ar da nake yi miki na Ubangiji ya hore miki shi, insha Allah ba za a juyar da ita ba kin ji?" Ya fita babu jimawa sai ga Yaya Al'amin da Yaya Ammar sun kawo min katon firij da injin wanki, wai su suka siya min. Ga akwatina guda uku kuma in ji baba, wai kayan faɗan kishiya ne ya fanshi Gudale. Basu wani jima ba suka tafi. Na zauna na yi tsam da raina. Na ga irin tarin dukiyar da aka tara min duk dan a sanyaya min zuciyata, amma zuciyar kullum sake tafarfasa take yi, musamman da a yanzu Yaya Gudale yake sake murɗewa. Na tuno mota ta da ta iso jiya, na kalli tsadaddan frame ɗin da mahaifiyata ta siyo min. Na kalli akwatunan da baba ya yi min dan ya wanke min takaicin lefen da Umma bata bari an yi da ni ba. Akan kunne na tace wa Sakina ko ɗan kwali ba za a siya min ba. Tunda Abba ya kulle bakin aljihunsa saboda ni, komai ita take yi da taimakon sa Anti Maimuna, don haka ba za a yi min komai ba tunda ai ni ma an yi min lokacin aure na. Motar da aka canja min ba ƙaramin kiɗa mata ta yi ba, musamman da na bar wa Yaya Ammar tawa ta da. Haka kayan ɗakin da aka sake min, hatta Sakina sai da Umma ta ci mutuncinta domin so ta yi ta auro wacce za ta kere min a komai, sai kuma Abba ya fahimci manufarta, ya mayar da auren ya zame min tamkar jari. Ya dinga nanata a kular masa da zamana ko bayan babu shi. Tabbas auren Yaya Gudale ya zo min da tarin alfarmomi, sai dai da yake an sanya mana kyamar kishiya, duk sai gatan da na samu bai wanke min kishin ba. Sai dai kuma na samu amincin kada a zo da sabbin kaya nawa sun tsufa. Karamcin Abba da yanda ya damu da farin ciki na, da yanda yake roƙon na kwantar da hankalina na zauna lafiya da mijina sun yi matuƙar zagonye haushin Gudale wanda ya ɗamfara a raina. Na ƙudiri aniyar gyara kuskuren da nake yi. Na gamsu ƙarin auren da zai yi ba laifi ba ne. Ina zaune sai ga Amna ta shigo a guje. "Momi, ki bani takalmin da maman Abuja ta kawo min inji Umma, za mu tafi wajen bikin Daɗi." Na kalle ta na ga sai murna take yi. Na rasayar da kaina na ce, "To shiga ki ɗauko, ai yana ɗakin ku." Da gudu ta shiga study room ɗin da aka ƙirƙirar min. Tana cewa, "Momi, shine baki ce na zo na ga yanda aka yi miki gyara ba?" Na ce, "Ai yanzu kin gani ko?" Ta shiga ɗakin da yake nasu ne. Ina jin ta tana ihun murna, na san kuma sabon gadon su da fenti ne ya faɗaɗa murnar tata. Ta fito da takalmin a hannunta.
Ta shiga ɗakina da yake maƙwabtaka da nasu. Jim kaɗan ta fito ta ce, "Mommy, gaskiya yau a nan zan kwana. Ki ce wa maman Nana a dawo da Afra." Na zare mata ido na ce, "Maman Nana kika ce fa, ke ba mamanki ba ce? Yayar tawa?" Ta kame bakinta ta ce, "Very sorry mommy, maman Sallarto." Na girgiza kai na ce, "Ai ba zan iya ba." To ni na faɗa mata? Da sauri na ce, "A'a." Ta falfala da gudu tana cewa, "Na tafi, Umma ta ce kar na daɗe don kar a tafi a barni." Na girgiza kaina na ɗanyi murmushin da iya leɓaina ya tsaya. A fili kuma na ce, "Umma, duk nisan ta ni da Amna da kike yi dai ni ce nan na haife ta. Allah dai ya baki nisan kwanan da zaki ga sanda za ta ƙi ki saboda kin tsani uwarta." Ana idar da sallar la'asar ya shigo da leda a hannunsa, bai ko kalle ni ba ya faɗa ɗakinsa, tunda yanzu ya tattaro ya dawo ɗakinsa na ƙasa. Tunda saman sun yi jere sun rufe abinsu. A ƙoƙarina na son dawo da mu'amala mai kyau a tsakaninmu na miƙe na bishi. Ina shiga na tarar wanka ya shiga. Na zauna na jira ya fito, ya hau shiryawa cikin hanzari. Na isa gabansa na fara balle masa links, bai hana ni ba, bai kuma ce ufan ba. Haka muka kammala. Na kalle shi yayi matuƙar yin kyau. Na ɗan murmusa na ce, "Wannan amarya ta tsinci dami a kala. Autan Umma ya fi tsada tsada." Ya ɗauke kai. Na ce, "Bai kamata ka bar kowane irin kunci a zuciyarka ba, kana shirin zama angon yar shawalwala." Ya kafe ni da ido ya ce, "Kin biyo ni ne nan don ki sake zagi na?" Da sauri na ce, "Haba dai, ran nan ɗin ma ai sibil da baka na yi. Ka yi haƙuri." Ya taɓe baki ya ce, "Ai ni ban iya haƙuri ba. Ke ni fa ban san shi ba." Ya ɗauki turare yana fesawa. Ni kuma na saka hannu na sake gyara masa zaman hularsa. Har bakin falo na yi masa rakiya, na dawo na zauna ina ta hailala. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.